Khadija ayi mana Sayyida Aisha ko? Sai kuma fadlu Ummul mu'minina Zainaba ko Zainabu bintu Jashin. Falalar Ummul mu'minin ita ce Zainabu bintu Jashin binu Riyabin binu Ya'mura al-Asdiya, ya kabila Asd ce. Ummaha Umaymatu, kaji sunan babarta Umayma, ammatin nabiyyi, ammar annabi ce. Dan haka yarwar annabi ce ita ma. An gane matsayinta ɗaya da Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ba dan ammansa ba ne, to ita ma yar ammarsa ce mace. An gane, kaga kanwa take a wajen annabi. Dan Allah ana ganewa, auren zumunci ne kenan akai. Da ita ma a Umaima din ammatin nabi, ammar annabi ce. An gane ko? In an ce amma, su ne yan uwan mahaifinka, kowa ko kani, shi ake cewa amma. In an ce khala ko khalatu ko khalu, shi kuma yan uwan mahaifiyarka. Malam ya ce ar-rabbu wa hiya allati qala Allah fiha. Kaji fa zai fara faɗa ma falalta ta farko ma, ita ce wacce Allah madaukakin sarki ya faɗa a kanta, ya ce falamma qada zaidun minha wadaran zawwajnaka. Allah ne bai faɗa da bakinsa, ya ce lokacin da sayyidina Zaid ya gama aurenta, shine qada minha wadaran, ya gama aurenta, zawwajnaka, muka aura ma ita, muka aura ma ita. Allah ne ya daura aurenta a saman bakwai. Gashi nan shine ya ce ar-rabbu, ubangijin mu rabbu subhanahu wa ta'ala, tsarkakakken sarki, yuzawwiju rasulahu, shi ya aura wa annabinsa, bi Zainab, Zainab binti Jashin, yar Jashu, min fawqi sab'i samawati, a can saman bakwai, can saman al'arshi. Ma'anar saman al'arshi ba wani taruwa kai ba, ai Allah daga can ya aiko mala'ika Jibril ya ce ka ce na aura ma ita, shikenan, ba inda a tsara wani taron jama'a na daura aure. Shine ma'ana. Shi kuma Ubangiji a ina yake? Ka ce yana saman al'arshi. Daman yana saman al'arshi shi Allah. Shine tauhidi gangariya. Dan Allah ana ganewa, ai irtafa ala samawati, irtafa anil khalqi. Allah ya ɗaukaka gabarin halittarsa, ba inda ya shigo cikin halittarsa. Halittar nan ta yi kankanta ta riƙe Allah, ko Allah ya shigo cikinta, ina, mala'ika ma ba zai iya ba. Mala'ika ma girman da Allah ya halicce shi ba zai shigo cikin halittar nan tamu ba. Dan ana ganewa, ballantana Ubangiji. To falalar ta a can sama ne. Bari mu je hadisin. Qala al-imam Muslimun, Imam Muslim ya faɗa rahimahullah: حدثنا محمد بن حاتم بن ميمون حدثنا بهز حا وحدثني محمد بن رافع حدثنا أبو النضر هاشم بن القاسم قال جميعا، دكان sun faɗa kenan. حدثنا سليمان بن المغيرة عن ثابت البناني kenan، an Anas, shekararsa 40 tare da Imam Malik. Ba wani ɗalibi malazamcin Imam Anas irin Sabit al-Bunani. An gane, ɗalibinsa ne allazamu, daga cikin ɗaliban da suka lazamci Imam Anas ba kamar sa. Sabitul Bunani ake ce marko. An Anas, daga Anas ya ce wa hadha hadisu Bahz, amma wannan ruwayar hadisin Bahz ne. Qala, ya ce lamman qadat iddatu Zainaba, lokacin da iddar Zainab ta kare, amma na sai Zaid ya sake ta, iddata ta kare, sai mace iddata ta kare sannan ya halatta ka neman aurenta. Ko a yanzu neman aure a idda haramun ne, yana kuma daga cikin alamar tashin alkiyama. An gane ko? Za a gana ta neman aure a cikin tana ta mijinta yana mutuwa ko ana sakinta, sai wani je ya tafi to waje ana zance da ita, ya je neman auren ta, haramun ne. Haƙƙin mai gidan ne, haƙƙin mijin ne. Wannan yana daga haƙƙin mijin, akalla ya ta jini 3 idan mai jini ce. Idan ba jini take yi ba, ya ta wata 3. Idan mijinta mutuwa yi, sai ta wata 4 da kwana 10. Duk idda ce, iddatul wafati, iddatul mutallaqa. Da Allah ana ganewa, duk sai ta yi. Idan ka nema aurenta tana yadda, babu aure. Ko suka ce har abada ba za ka aure ta ba, mazhabar Malikiya kenan. An gane da kyau ko? Har abada wai, tunda ka je ka nema aurenta tana idda. Ko suka ce a'a, an gane, zunubi ne ka to kai ka ƙara zuwa dai, ku je ku tubar wa Allah, daga bayan ta gama idda kuma ka je ka aure ta. Amma haramun ne in kuma aka kulla tana idda, haramun ne sai an warware shi, bai yi ba. Dan Allah ana ganewa, haramun ne. To da ta gama iddata, ko baka ji ba? Qala Rasulullah, sai annabi ya faɗa li Zaidin, ga Zaidu. Dan Allah ka ji wani imani malam. Zaidu fa mijinta ne ya sake ta. Sai annabi ya ce da shi fa zakurha alayya, je ka ga mata ina santa. La ilaha illallah. Dan Allah wa zai haka yanzu ban da imani? Annabin Allah ne shi ma, kaga gangare mumini ne, masoyin annabi ne, hibbu Rasulullahi ne fa.
Annabi yana son sa, an gane ko? Ana ce muhibbu Rasulullahi ma haka ake ce mar masoyin annabi. Annabi ya aikar ka je wajen Zainab ka ce ina son ta. Ka la ilaha illallah, abin da nauyi, amma inda imani an gama. Kala ya ce fanda daga Zaidun, sai Zaid ya tafi kuwa, hatta ta har ya je mata, wa hiya tuhammiru ajinaha, tana dama kullun kullun gurasa. Tuhammir kwabawa, tana kwaba gurasa, kullun gurasa. Ya je ya same ta. Kala shi ya ba mu labarin nan da kansa, ya ce falan mara haito ina ganin ta, azumat fi sadari, sai ta zama mai girma a kirjina, dan yanzu matar wani ce, matar annabi ce. Hatta ma astadi wa an anzura alaiha, yana kasa kallanta. Ka ji fa, gaba ɗaya ta fita daga ransa, yana kuma ganin yanzu hurma ce, matar annabi ce malam. Dan me ya ce anna rasulullahi zakaraha? Ina ya ce yana kasa kallanta saboda annabi ya ambace ta. Tunda annabi ya ambace ta, ai dole a bamar. An gane, imani zai sa dole ka ƙyale. Yace fa wallaitu hadha hari, wallahi ban kalle ta ba. Sai ya juya mata baya haka, da ya je yana ganin ta sai ya juya baya nan da nan. Wana kastu ala aqibi, na koma ga baya. An gane, maimakon ya shiga ciki sosai, ce he na dawo da baya, na bata baya kuma. Ai an gane, kamar haka da na yi haka ɗin nan, bayan nan da haka dan juya. Sai ya ce da ita me? Fa qultu, na ce ya Zainabu, ya Zainabu, arsala rasulullahi, annabi ne ya aiko ni, yazkuriki, yana son ki. Bai kalle ta ya gaya mata ba saboda girma, saboda ya san yanzu matar annabi ce, hurma ce ta annabi, saboda haka tana da nauyin a kalle ta kuma da idanuwa kuru-kuru. Ku ji karatun fa. Kala ta ce ma na bi sani'atin shay'an, kaji bayan Allah na gari ko? Ta ce ni ma yanzu ba zan aikata komai ba hatta uwamira rabbi, sai ni istihara. Haka ake so mala, komai naka ka koma shi zuwa ga Allah. Abinda ba mai yi kenan istihara in za mu yi aure. In ka gane istihara, an Allah da talaka ne, bawan Allah ne, mumini ne. Amma mai kuɗi ai ba za ta taɓa istihara ba, ba a yin istihara mai kuɗi ya zo, wallahi ba a yi. Kai a bari ya subuce, a bari ya subuce nan da nan za ka yi hannu wuri huɗu, wannan ka zo ka turo yanzu gobe. A'a, a ji a ɗan yi addu'a mana, yi istihara. Ta ce a ai ni na gama. Wallahi ba a yi. Wani mawaƙi ne na ji na yi na manta waƙoƙin fa, ya ce ba sa istihara. Imamu Shafi'i ne ma, kaji ba tana zamanin sa. Imamu Shafi'i ya ce idan mai kuɗi ya zo ba sa istihara. In ka jana cewa saurara mai istihara talaka ne, talaka ne, bawan Allah ne, sali ya ce kamar ya istihara. To ka'ida ce, koma waye ya zo a nemi shawarar Allah, a nemi zaɓin Allah. Malam shi ne fi. Ta ce sai na zan nemi zaɓin Allah. Faqamat ila masjidiha, ta tafi ɗakinta, ta tafi masallacinta. A gidanka kakan ware wani guri, duk inda aka je da dumaka tana wajen, shine masjid. Ai inda kake sujjada dama shine masjid. Daga nan aka ɗauko aka ba masallaci ma, saboda gurin da muke zuwa mai bauta ne, mai sujjada, ake ce man masjidu. An gane, ake ce man masjidu. Da Allah ana ganewa. Ita tafi ila masjidiha wa nazala alqur'anu, ta tafi ta je ta yi sallah raka biyu, ta yi ta addu'o'i. Malam tana gama sai Allah ya saka da alqur'ani. Wa nazala alqur'anu, sai Allah ya saukar da qur'ani. Wa ja'a rasulullahi fa dakhala alaiha bi ghairi idhnin. Ba wanda annabi ya gawa kawai a daga an neman wahayi cewa zawwaje naka hadin nan ko zawwaje naka, shikenan. Annabi kawai ya tafi je shiga ɗakin ta, ya shiga gidanta, ko sallama bai mata ba, ba matarsa bace. Dan Allah kuna gani ai ko shine bigairi izinin fa dakhala alaiha, annabi kawai ya shiga wajenta bigairi izinin, ko ba takka ka nemi izini, an ga ne neman izini nan kanka je ka tadda mutum tsirara ko ka tadda mutum da wani abu. Ai matarka kawai sai dai neman izinin sa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, amma ba neman izinin zan shiga ɗakin ki ba. An zaka yi gidanka kai sallama, sallama barakatun, albarka ce in ji annabi. Amma ko zaka yi ɗakin ta ma ka ce assalamu alaikum, to kana tsoron kenan kwarto ya gyara ko a gaba ka yi daga labule, ka daga labule ka kunna kai ɗakin ka ne ai matarka ce. Amma ka kana assalamu alaikum in shigo, to a kikkin tsake nan ko a ai wannan sai dai wace ba matarka ba, amma matarka ba a neman izinin shiga ɗakin ta. Annabi ya shiga kawai bigairi izinin. Qala Anas ya ce fa qala, sai ya ce wala qad ra'aytuni, ni na ganni, anna rasulullah, annabi at'amana al-khubza wal lahma, ya ciyar da mu gurasa da nama a mi a walimata hinam tadda naharu, lokacin da rana ta daga. Fakharajan nasu, mutane suka ta fitowa, Suka ci walima suka fito, suka ci walima a shiga a ci a fito. Wa baqiya rijalun, wasu sai suka ainihin me sai suka makale, suka zauna ya tahaddasu na suna ta tattaunawa, suna ta hira fil baitin a cikin gidan. Tun rana a yi walima ba da magariba ba ma aka yi walima, kowa ya tafi, ku tafi mana. Haka suka zauna suka ci gaba da shira ba da ɗamin bayan an gama cin abincin. Fa kharaja rasulullah, sai annabi ya fito irin kinayen nan, kuna zauna ana ta hira, an ce in ka je ziyara ka ga mutumin kuna shira ya tashi ya dan fita, ka ce alhamdulillah, salamu alaikum, sai an jima. Ladabi ne, kai ma ka tafi. Annabi ya fita ya ba su a ciki ba, ba kinaya ba ce? Ce a to bari mu tafi mu da uwa. Ya shiga ya ce na bi shi, in ji Anas, muka fita, ya dawo ya ga suna zaune, ya ƙara fita, faja ala ya tatabba'u hujara nisa'ihi, ya rinka bibiyar ɗakin matayensa, yusallimu, ya ne musu bankwana. Al'adar annabi ce, kai ma ya halatta. A gida ɗaya ne, a gida daban-daban ne, kullum ka je wajen iyalinka ka yi sallama da su, ya halatta. Gida ɗaya ne, matanka guda huɗu, kullum ka shiga kowace ɗakin ta, ya halatta, ba wasu sai ce ta annabi ba. Ka shiga ta wancan, salamu alaikum, a ɗan zauna ya ɗan hira, ba in ba a ɗan baka ɗan farfesu kaga ba za ka daɗe ba. Ina fata an gane. Sai Zainab abin da sai ya daɗewa zuma da take bashi, aka ce ya halatta. Za ka ga baya wani daɗewa duk inda ya shiga. Na shigo ne muku ban kwana, salamu alaikum, sai kuma gobe sai an jima ya fita, sai ya shiga nan ɗakin nan guda tara duk sai ya karaɗe. To haka ya shiga ne musu sallama alaihinna, an gane, yana sallama alaihinna wa yaqulna, su kuma suna ce mar ya rasulullah, ya annabin Allah, kaifa wajadta ahlaka, ya ka sami iyalinka? To bayan me, bayan yau aka ce an kai ma iyalinka, washe gari ai annabi ya walima. Wasu suka ce bayan kwana 3 ake so ayi walimar, bayan kwana 3 ne. Ina fata an gane. Da tarewar matarka. Albani ya kawo wannan hadisin a cikin mai adabun zubabi, ya ce yana daga wani ladabi da ake so yayin da ka aure mace, yau aka kai ma matarka, washe gari da muna yi to a dan zazzagaya danginta a gaida su, da muke cewa karasa ni tasa na ke ce mara. Eh, daga baya ka sa maka karasa ni, saboda me? Saboda wai bayan an zo an kawo ma ita, an kawo ma arziki, an kawo ma kuma ka ƙara zuwa ka karɓo wani abu. Ba da haka muke ba. Abu ne mai daɗi, abu ne mai kyau, wallahi wallahi mala. Saboda lokacin in ka je za ka na dan haɗa ma kuɗi da a baka, ka yi ƙarƙaf, a nan za ka samu kuɗin cefane. Daman kuma an kai ma ita da mai da gara, kaga shikenan, saka ga an kwana biyu, a gane ana walwala, ana nishaɗi, ana cin amarci, an gane. To yanzu ba babu wannan. An zo an tatike kai ɓaɓɓaf gaba ɗayanka, sannan garar nan ita ma ta gagara ba ma ba. Eh, waye gari da kawai gari malam, aka waye gari abin da zaka ci wallahi babu, duk ka tsarar da shi a biki saboda baka da wayo, baka da dabara. Ba a yi, ba a yi malam. Ka dan ware wani kuɗi daban, ka ware ka sai buhun shinkafa ka ajiye, an gane, buhun masara, komai naka ka ajiye. Wallahi haka ne sanda zan aure, shinkafa tana kwano naira 20 20. Kai Allah ka dawo mana da ni'imar mu, ka dawo da albarkar rayuwar mu. Kwano 40 wallahi naira 20 20. Yau shekara wajen 30 na siya, na adana kayata, buhun masara na adana, komai na adana. Sai da ta zo a shegari na zo da kana na ajiye, ban tara yan biki sun cinye ba. Sai da muka yi wata 6 malam, kawai muna ɓarje abinci, shinkafa ake ci, ba fara cin masara wallahi, ba fara cin masara ba. Haka ya kamata ka yi. Akwai wani abokina, an gane, ranar da ya tare washe gari sai na sai makaramin buhun shinkafa na kai mar, ya ce wallahi ba da komai malam, wannan shinkafar da ka kai mana har yanzu ina, har yanzu yana ce, kai malam, har yanzu ina tunaka, ina godiya gare ka, saboda na san matsalar, na san ta wallahi. Duk wata gudun ba kar ka bashi, bari sai da ya shiga ya kare karab, a ranar washe gari ya ka kai mar, Allah zai ji daɗin ta. Ƙarshe ma har yau wallahi yana faɗe, yana cewa wallahi malam wannan ita ce ni ajiyar zuciya, na rasa inda za ni in samu abincin da za mu ci. Ai na aika mar da buhun shinkafa ƙarami, ce ya ji daɗin ta. Ku rinƙa lura malam, na fata an gane. To sai suka ce sunna ne ma ashe ka bi dangin iyayenka da danginta da duk wata inda wata matar ta kama, duk ka je kai musu sallama, kai musu ka ce na gode fa. Eh, shine wai sallamar godiya gare su, kai musu godiya. Kaga yanzu yana da kyau mu da wannan din, ba wai din a ba mu wani abu ba. Mutane ne suka kyautata ma, suka ba su yakka, yana da kyau ka je kai musu godiya. Iyayenka da su aka huko, su ma aka haɗu aka haɗa aka yi, su ma ka je kai musu godiya.
To shine wannan fiqhun da na ga Albani ya fitar kenan na wannan sallamar da suke su kuma an so su dinga cewa ya alhamdulillah, ya kawai gari, ya ka sami iyalin naka, da kuma ka ce alhamdulillah, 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 kaifa wajadta ahlaka, ya ka samu iyalin ka, matarka suke nufi. Kala ya ce fa ma adari ana akhbartuhu, in ji Anas ya ce ni kaina ban da kiyaye ba, ni na bashi labari annal qauma, ko shi ya ban labari, ni na bashi labari annal qauma qad kharaju. Ta zo a ruwa Imam al-Bukhari ya ce ni na je na ce ya Rasulullahi, mutanen nan sun tafi. Dan shi ya aika ya ce je ka rinka dan leka mun kaga sun tafi. Sai ya zo ya ce ya Rasulullahi, suna nan ne ba su tafi ba. Sai ya zo ya ce suna nan ba su tafi ba. Da ƙarshe ya ce ya Rasulullahi, sun tafi. Shikenan sai annabi ya taho, sai na biyo shi. Ya ce koko au akhbarani, shine nan shakkul rawi din, ni na ba annabi labarin mutanen nan sun tafi da suka rashe fa, kaga ba daidai ba ne, suna ta hira, ni na ba shi labari sun tafi ko shi ya ban labarin sun tafi? Anas ai sun tafi, ko ni na ba shi labarin sun tafi. Fan dalaka sai annabi bayan sun tafi sai ya taho, hatta dakhala albayta, har ya shiga ɗakin matarsa Sayyida Zainab, fa zahabtu adkhulu ma'ahu. Kaji ma wani ma yana bihi tinkin tinkin zan shiga tare da shi. In ji Anas ya ce fa alqa sitira, sai annabi ya saki labule, koma akan me zaka bi shi? Ya ce fa alqa sitira baini wa bainahu, amma da ya bi bayan saboda ya mai hidima, ya sani ko zai ce je kai mun wani abu, an gane. Sai ya ga yana shiga, to ga ba shi da buƙatar sa kenan, sai ya ga ya saki labule, ya ce sai na koma. Wani zalal hijabu shine sababin saukar da hijabi, sai yanzu kana ƙara shiga gidan mutum ba tare da izini ba, ku je ku rashe mar ba tare da izini ba. Wa wu'iza alqawmu bima wu'izu bihi, aka yi mutane wa'azin da aka yi, ga wa'azin kuma ya jage za har yanzu. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya kun da kuka yi imani da Allah, la tadkhulu buyutan nabi, kar ku kare shiga gidan annabi, illa an yuzana lakum, sai muku izini, ila da amin, in yi muku izinin ku zo za a ci abinci, an gane, ku zo, amma gaira naziri na inahu, kar ku ce za ku zauna kuna jiran wai sai ya nuna, wai sai an dafa, in ba a gama dafa ba ku wuce, an gama dafawa sannan ku zo, amma ba ku zauna ba a ɗora abincin a gaban ku har a gama ba. Akwai takura mala, akwai takura wallahi, akwai mutane masu nan. Walakin idza du'itum ko, sai Allah ya ce fadkhulu ko, idan an kira ku ku shiga, wa idza me, wa idza da yimtu, in kun ci kuma kun tashiru duk ku tafi, wala me, wala musta'nisina li hadithin, kar ku zauna ana hira, ko idan dai bai kewa, kada a zauna ana hira mala. Me za a ci gaba da yi?
إن الله لا يستحي.
Inna Allah la yastahi.
ولا مستأنسين إن ذلكم كان يؤذي.
Yu'zu nabiyya fa yastahi minkum, hakan ya damu annabi, kaji ina jin nauyi da jin kunya, ya ce dan Allah ku tashi ku tafi, billahi allazi ni zan haka haka zan ya ka san annabi shi na da jin nauyi, ni tuni ma zan ce dan Allah ku tashi ku tafi, ka gani. To amma ka ji annabi na da jin nauyi mala, ina da jin nauyi mala, sai kurin ya rinka jin nauyin su, sai Allah ya ce to wallahu la yastahi min alhaqi, Allah baya jin nauyin faɗin gaskiya. Sai yasa yanzu Allah ya ga mu kar ku ɓata zama din, an gane, kar ku ɗana zama. Yanzu an kira ku ci abinci, to ba ma shi ba, ko na gida ka je ka ringa lura mala. Wani zai kira ka, aboki ne, abokai ne, ya kira ku, ku zo ku ci abinci, an ci abincin kuma a rashe, yana son nan da nan ku tafi ku zauna ku yi ta hira, har a ringa cewa wai ina take, wai ta zauna hira da ita matar taka. Kai ka ji ba, in an samu mara mutunci ita ma ta fito ta zauna ita hira da ita. An samu mai kamewa tana cikin ɗaki ta shiru ta banza da ku, ku jawo shi. Wani dalili za ku jawo shi? Kamar miyan mace ce, baiwar Allah ce. Da Allah ana ganewa, wai shi ma ya ringa jawo shi, garki da ni social man ne. Kaga social man kuwa. Allah ka tsare. To a ringa kiyayewa, addinin Allah yana da tsari. An gane, eh, yana da tsari malam. Allah ka datar da mu. To wannan ba falalarta bace. Akan ta duk aka saukar da wannan ayar malam. Da duk wannan batu duk akan ta aka saukar. Mace ce mai daraja malam. قال الإمام البخاري حدثنا أحمد حدثنا محمد بن أبي بكر المقدمي حدثنا حماد بن زيد عن ثابت irin da wacce ruwaya ko an Anasin ko kala ya ce ja'a Zaid bin Harisata, dogon labari ya ɗauko ma. Zaid bin Harisata ne ya zo ya shaku yana kawo karan matarsa, ita tunda aka aura mata shi malam ba zaman lafiya, don tana ganin ta fi ƙarfin sa, ita ba Qurayshi ya ce, shi ba Qurayshi ba ne, kuma shi da bawa ne aka yanta shi ko malam ba daɗin zama ko kara. Shi ne sai zo ya jin annabi ya ce ya Rasulullah, ya san an wasa ce, ka gane ya annabin Allah, kaji kaji wallahi tana nuna min isa da izza, tana nuna min isa da izza, Amma me annabi yake cewa? Faja'ala annabiyyu, sai annabi ya ce, ya kula, ya ce ittaqillah, ka ji tsoron Allah wajen riƙe matarka, wa amsik alayka zawjaka, ka ci gaba da zama da matarka. Shi kuma lokacin ta nufa an gaya annabi matarka ce za ta zama matarka, ka ji ba. Amma kuma zai da ya ce to dama an ban labari matata ce, ya kaga kota. Allah annabi taɓa yi wa mala haka yi shiru. Akwai hukunci na Allah zai yi, in dai Allah ya faɗa ba za a yi, za a yi mala. Qala Anas, Anas ya ce law kana Rasulullahi katiman, da annabi zai ɓoye shay'an wani abu, lakatama haza, da ya ɓoye wannan ayar, da ya ɓoye wannan ayar, da ana ɓoye wani abu, bai taɓa ɓoye sako ba, ko a kansa ko a kan waye. A wannan a kansa ne, da sai ya ɓoye kawai ya shiru, shikenan ba wanda ya san ma labarin, tunda abu ne na zuci, abu ne da Allah ya sanar da shi, ya gaya mar, ya ce zan matarka ce za ka aure ta. Amma haga idan ne ya yarda aka awalan ma kaza da kansa fa, ba wanda ya zuga shi, ba wanda ya ce dan sake ta. Annabi bai taɓa nuna mar alamun ma wai an gaya mar ko zai auri matarsa ba. Dan Allah yana ganewa da kansa, shine falan ma qada, baka ji qada Allah ya amfani da shi ba, da kansa ya gare kai ya gaji da zama da ita, wuce na sake ki, shikenan ta tafi ta ji ya gaji da abubuwan da take ma. An gane shi ne da ƙarshe kuma shi ma zai ya auri wata. An gane ko? Eh, dan akwai ainihin wata da aka ce an sake ta, ta zo ta ce ya Rasulullahi, mijina wani ya sake ni. Ya ce wani wawa ne haka ya sake ki? Kyakkyawa ce malam. Ce wani wawa ne haka ya sake ki? Ce in kin gama idda ki sanar da ni. Da ta gama idda ta sanar da shi, shine ya aura mata Zaidu bin Harisata. Dan Allah ana ganewa? Eh, kuma aka samu alkhairi mai yawan gaske malam kuwa. Fakanat Zainabu, malam suka ce Zainabu ta kasance tafaharu, tana yin alfahari ala zawajin nabi, akan matayen annabi. Ta kula ga alfaharin da take, alfahari ne mai daidai daidai ta yi. Zawwaje kunna ahali kunna, iyalanku, an gane, iyalanku, iyayenku su suka aurar da ku ga annabi. Ni ko wazawwajani Allah ta'ala, Allah ne ya aurar da ni ga annabin Allah min fauki sab'i samawatin. Ba mace mai alfaharin nan wallahi babu. Da mun ta ga Aisha kenan to, amma kuma shi gare ne, ita kuma yayi ta zazzago mata ko ga wani, ita kuma shi kenan wa dai ba ta faɗa. Ita kuma Aisha ta jerowa, ta jerowa, yadda ta jero sama da 10 na falala da daraja da Allah ya mata. Akwai wani malami da ya waƙe mana su ba na falalar Sayyida Aisha da tafi duk matan annabi wajen guda 10. Muhammad al-Ithyubi a littafinsa Bahr al-Muhit da sharhin Imam Muslim ya kawo hadisai da dama. Rigimar da aka yi tsakanin malamai cewa da Sayyida Hadija da Sayyida Aisha wacce ta fi falala ne a wajen Allah, ya ce Sayyida Aisha tafi. Ya kawo hadisai da dama da ya rinjayar da Sayyida Aisha akan Sayyida Khadija, ya kawo su. قال الإمام البخاري حدثنا خلاد بن يحيى حدثنا عيسى بن طهمان قال سمعت أنس بن مالك يقول يتي ناجي أنس بن مالك هنا cewa نزلت آية الحجاب، ayar hijabi ta sauka fi Zainab, akan Zainab, ita ce sababi. Irin wannan shigar da suka je suka rashe akan ta, aka ce kar su ƙara. Sun je gidan mutum, kar su je su zauna su je su ta hira da matansa ko da iyalansa, sai ta kalle man mata, haramun ne. Wa ba ama alaiha yawma idhin, a aurenta da annabi yayi, annabi ya ainihin ciyar da mutane khubzan gurasa wa lahaman da nama. Da ma ga san walima, in babu hali ne sai a ce akasari duk walimar da yake gurasa ce, babu hali. Ita ko sai aka samu da yanayi, yanayi ya zo na wadatar, rago aka yanka, aka ci nama, aka ci gurasa, shine walimar da aka fi so. Wa kanat tafakharu, ta kasance tana alfahari ala nisa'in nabiyyi, akan matayen annabi. Wa kanat taqulu, tana cewa inna Allaha ankahani fis sama'i, Allah ya aurar da ni ga annabi fis sama'i, a sama aka daura auren, a sama aka yi. Manzilatu Zainaba, matsayin Zainabu to a wata falalar ta can, falalar ta daura aurenta da Allah ya yi a saman bakwai. Kaga falala ce, babu wacce ta samu wannan falalar a duk matan annabi babu. Falalarta ta biyu, matsayinta wajen annabi, kimarta da darajarta wajen annabi sallallahu alaihi wa sallam. Qala al-imam al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ce haddathana Musaddadun ibn Musarhad. Nace ma aljinu suna halartar makarantar sa, in an tashi zo su gaida Musaddadu, malamin Imam al-Bukhari ne. Yace malam yau da mu aka karatu. Haddathana Hammad bin Zaid an Sabitin qala zukira tazawiji Zainaba binti Jahsh, an ambaci auren Zainabu yar Jahashu inda Nabi, inda Anas, a wajen Anas ana labarin irin auren da annabi yayi nata. Fa qala, sai Anas ya ce ma ra'aytu nabiyya, Ni dai ban taba ganin annabi aulama yayi walima ba ala ahadin min nisa'ihi, a wata ɗaya daga cikin matayensa, ma aulama alaiha, irin walimar da yawa Sayyida Zainabu, aulama bishatin, kaji rago aka yanka. To ai babu ne dan kar ka ɗauka a'a wai dan ko ba a san su ba, a'a yanayi ne, ana so sunna ne. Wasu malaman sun ce wajibi ne ma yin walima ta aure, wajiba ce. Dan idan baka da ita an ce ka ga abokanka su har hada su dan hada ma bayan kwana 3 ake so a yi ta da tarewa, ba irin wacce muke baran ɗaurin aure a tare jama'a ce, wannan ba sunna ba ne. An gane, an ce dai da jama'a kawai an yi nishadi an komai, amma wacce zaka samu ladan sunna da annabi yayi. Yau idan matarka ta je ta tare da washe gari ɗaya kenan, washe gari biyu, washe gari uku, a ranar ka tara jama'a yi walima. Haka annabi yake yi, haka sabon annabi suke yi. To in za a yi walimar lallai a yi abin da Allah ya hore, amma da me aka fi so? Aulim walau bishatin. Haka annabi ya gawa Abdurrahman bin Auf, je ka walima walau bishatin. Haka aka ce walau, wato wanda hali a yanka raguna da yawa. Idan babu wadatar koda da rago ɗaya ne a yi wa mutane walima. Idan ko da hali a samu raguna tila ajiye, kowa ya zo ya rinka yanka a ci a koshi, a ba ta da shi. An babu hali ka ce Allah ya kawo ma baga Safiya ba da ya tare da ita tunda tafiya ne yaƙin Khaibar, da ya tare da ita ana kan hanya ya tare da ita, da aka yi kwana 3 a kan hanya ya ce kowa ya kawo abin da Allah ya hore. A nan a gano in baka da hali ka ce kowa ya kawo abin da Allah ya hore. Wana wa ba sada nidi'an ya shimfiɗa ainihin wato me ake cewa fata, fata ce irin ta kamar me fefe da suke shimfiɗawa, kowa ya kawo abin da Allah ya hore. Dabino ne, in ji Anas ya ba mu labari, ya ce gaba ɗaya dabino ne da cikui shi aka kawo a gurin tsira. Annabi ya ce walima zan yi ta tarewa ta da ainihin Safiya. Haka abin da Allah ya hore ko menene ka kawo, an gane. Amma me aka fa so? Mana rago. Kaji to ban taba ganin yayi walima ga wata mace ba irin wannan walimar. Malam kace to inda an ce kaza malam ai shi ma nama ne. Yanzu aka ce duk abin da Allah ya hore sai kaga ba halin rago, kana libi kaji. Yanzu kaji ma ba sun yi tsada ba malam, ba billahi ba ne ha yanzu ba halin rago. To wata da yanzu kajin ma wata sun fi ragon tsada, ko ba haka ba ne? Mu ka ciyar da mu kaji ma mun fi son haka. Allah ya kawo mana walimar ka. Eh, Allah ya sa za mu halarta. Qala al-imam al-bukhari حدثنا إبراهيم بن موسى أخبرنا هشام بن يوسف عن ابن جريج عن عطاء عن عبيد بن عمير عن عائشة daga sayyida Aisha qalat tace kana rasulullah, annabi ya kasance ya sharaba asalan, yana shan zuma, inda Zainaba ibnata Jahshin, a wajen Zainab yar Jahshu. Ita ta bigice duk sanda annabi ya shiga, ba na ce muku kullun sai ya shiga ba, eh masa sallama, in ya shiga wajen Zainab yana dadewa. Me ya sirrin? Me ya dalilin dadewar? Duk inda ya shiga ba dadewa akasari, amma ya ga sai ya daɗe, sai ya ce me ne ta sa aka ringa mata bincike, sai aka gano ashe zuma take bashi. Annabi yana son zaki, yana son zuma, zuma take bashi ya zauna ya ta sha. Da shi malamai suka ce duk inda ka shiga, duk abin da aka baka ci malam, ko ba ranar girkin ta ba ne ya halatta. Shi annabi kowace abincin ta yake bata take dafawa. Ba a abincin mace ta yi don ta ce za ta dafa wa duk gida. Ai ana yi yanzu ma, kowace a bata girkin ta. Kuma wannan ma al'ada ce a ce ta za ta girkin abincin gaba ɗaya gidan duk yayi, ita kowace yana bata abincinta. Sai yasa idan ya shiga ɗakin wannan sai ya zama ba ta da abinci, nata ya ƙare, amma na wata bata ƙare ba ya ta dafo ta kawo man. Kuma idan an dafo daga wani an kawo duk yana ci, baya cewa sai wacce nake ɗakin ta girkin ta ita zan ci. Haka ba kai ba yunwa in ka da wannan tsarin mamala, ko ba haka ba ne? Wallahi ba kai ba yunwa. Amma ba haka ba ka takura wa kanka, ka kuntata wa kanka, sai abincinta. In baka ci abincin da bai rage ba ta waje kenan, ran da ba ta da shi ba. To haka ake tsarin gidan annabi. Dan Allah kuna gane karatun da kyau ko? Dan haka in ya shiga sai ta bashi zuma ya sha, sai wayan kusu inda ha sai ya zauna a wajen ta dawilan ya dare. Ta ce sai abin kuma ka je ringa damun ta kishi. Fawadatu ana wa Habsatu, to kuma bai kurin hakarin ba. Ke kuma tana da wani abin da shi ma annabi kika san yana so, yana son alhalwa wa halawa ma, yana son alawa, an gane, yana son karfata, an gane karfata, naman karfata ya fi cinsa a duk jikin dabba fiye da kowane nama. To lalibe shi ke mama in ya zo ki rinka bashi, an gane. To shikenan ta ce fawada ta ana wa Habsa, da ya muka haɗa kai da ni da Habsa, ga haɗin kan ana ayyatuna da kada alaiha, ga haɗin kan kowace ɗaya daga cikinmu idan annabi ya shigo wajenta, faltaqul lahu, ta ce da shi akalta magafira, ka ci ga wasa ne, ga.
Gawasa tana da wari. Ka ci gawasa ne? Inni ajidu minka riha maghafira. Na ji kana warin gawasa. Ka ji ba abin da zan ce da shi kenan. Ba ma haka ba ne, duk babu ba. Shiryawa ne. Ƙara sai annabi ya ce la, dogon hadisi ne malam. Nan tsakure yayi mana don mahallin karatun. Walakin ni kuntu ashrabu asalan, sai ya ce ai zuma kawai na sha ni dai. Inda Zainab, a wajen Zainab ibnatu Jahsh. Amma tunda kun ce tana dan wari wari, falan abu da bazan ƙara sha ba. No, baya son wari ko masu ƙara zarra. Sai yasa baya cin tafannuwa, bai taba ci ba. Baya cin albasa, bai taba ci ba. Ko menene in dai dan wari wari, irin su kurrasa, nau'i ne na albasa, duk wani abin lantana ga ce daddawa, bai taba cin daddawa ba. Saboda duk abu mai wari annabi bai taba cin sa ba. Dan Allah ana gane, in ka ce bai taba cin daddawa ba kai daidai, amma ya halatta kai ka ci. Dan da ga ce ya Rasulullahi kan mu ci albasa, ya ce a'a, inni akrahu riha, ai ni ma warinta ne bana so, ba ce muku ne haramun bace. Kuma da aka kawo abincin da albasa, matsar da shi ga sabo, ya ce a bismillah kulu. A gana ya ce kar ku ci, cewa ku ci, inni unaji man la tunajau, ni ina munajati da wanda ku ba ku munajati da shi, mala'ika Jibrilu. Mala'iku ba sa son wari su ma, ana ganewa. To in kuma ya ci kaga ba za su zo ba. Sai yasa ka ce ma ka ringa burushi, ka ringa goge bakinka sosai in zaka karatun Qur'ani, in zaka je sallah. Saboda kana karatun Qur'ani mala'iku za su ringa matsowa, za su ringa matsowa, gardan Qur'ani, daɗin Qur'ani, sai sun tsoma bakinsa cikin bakinka, sai Qur'anin ya ringa fadawa cikin bakinsu kai tsaye, ba sai yayi nisa ba da su. Da sun ji bakinka yana wari, yayi sa matsa, ka cuta kanka. Da yanzu idan bakin mala'ika ya tsuntsu bakinka, ya ka taba ɗaukaka ce da albarka za ka yi. An gane, yasa rinka kula wajen gyara baki yadda za ka karatun Alƙur'ani. Haka na lokacin da ya canza, lallai a rinka gaggawar yin burushi, ana yin aswaki. Sai annabi ya ce balan abu da ba zan ƙara sha ba, amma fa qad halabta, na rantse ba zan ƙara sha ba. La tukhbiri bi zalika ahadan, haka ya ga Hafsa, amma kakki ba wa kowa labarin nan. An gane? Amma annabi yana fita ta kwankwasa sai da Aisha daki. An gane? Ta fito ta ce ya ce ya haramta shan zuman nan har abada. Saka tafa suka yi mun nan. An ce hadda Saudatu, dogon hadisi ne. Saudatu ma hadda ita ta ja hankalinta ita ma, saboda ita ma tana cikin ɓangarenta. Ana ganewa? Ita ma ɗin sai da ta faɗa wa annabi. A hadisin ta ce da ya zai fita sai da na so in ce kai annabi ba haka ba ne, shiri ne. Ta ce wallahi ne tsoron sai da Aisha kuma. Ta ce wallahi ne tsoron ta, ya na ƙyale. To amma ga sai Allah kuma me lima tuharrimu ma ahallallahu laka ya ayyuhan nabiyyu, shine sabon saukar da wannan aya. Aka goyi bayan annabi, aka yi musu faɗa da irin wannan abin kansa ƙara. Dan me annabi zai haramta wa kansa abin da Allah ya halatta masa? Tabtagi maradata azwajika, wai dan ya faranta musu ba, dan fa ya faranta musu ne malam. Ku ji fa yadda annabi yake faranta wa iyalinsa. Ku yi ƙoƙarin kuma faranta wa iyalanku, Allah ka ba mu iko. Ƙarshe kuma annabi ya dawo da shan zumarsa. An gane ko? Eh, duk rantsuwan nan da ya yi kafara ya dawo da shan zumarsa. Aka yi musu faɗa su kuma. Me ya matsayin nata? Malam, tana da matsayi tunda annabi yake daɗewa wajenta. Wataƙila ba dan tana da matsayin ba ma, ko zumar ta bayi ɗan ƙanƙani zai lasa. A gane yana son ta, ta ce damun daga ita sai ita. Haka sai da Aisha ta faɗa. Ai a zauna ɗin ma a sha ɗin soyayya ce malam, damuwa ce, matsayi ne. Idan ya ga dama sai ya ce a'a bana buƙata, ko a sha ɗan kaɗan a tashi fur a tafi, ko ba haka ba ne? Amma zaman da yake ya daɗe alama ce yana son ta. Don Allah ana ganewa, alama ce tana da matsayi. Sanawa Aisha ta kirari da yaban da sayyida Aisha ta yi wa ala Zainaba, Zainabu ta yabe ta, mutum mai arziki ce. Bari ku je. Akhraj Muslimun hadisa Aisha, Muslim ya fitar da hadisin Aisha, wa fihi, dogon hadisi ne. A ciki yana cewa fa arsala zawajin nabiyyu Zainaba. Ai mun yi shi ko ba haka ba ne? A ina muka yi shi? Dan tuna. A to a wajen me wai wace masala?
Wajen ta zo wajen ta.
Ta ce ta yi fa arsala azwajin nabiyyi Zainaba, matayen annabi suka aika Zainab. Akan me suka aikata?
Ana
Ba hadayan nan ba ce? To da suka taru suka ce ki je ki samu annabi ya dinka ya ga ya jama'a ya taru, ko ai mun yi wancan satin. An gane, a ringa kawo hadaya ko ina inda yake. To ai shine a nan ne sai malam ka baka ga ya dige dige ba wa fihi ya dan dige dige, an share ma dogon hadisi ne. Suka yi ko Zainaba, sai sayyida ya ta ce wahiyar lati kanat tusami ne, ai shine mahallin karatun. Sai isa ai suka kiyarda su aiko kowace sai ita, saboda ita kadai ce take daidai da ni.
An gane fi mai fil manzilati, wajen ɗaukaka, inda Rasulullahi, wajen annabi. Duk cikin matan annabi wacce ta kamo ni a matsayi da daraja sai ita. Sai yasa suka aiko ta, saboda sun san ita ma tana da matsayi wajen annabi. Inda wata ce ma wallahi ba maki ko sarata annabi ba zai ba. Dan Allah kuna ganewa? Ita ma ta zama annabi ya ce ai ta ga matsayinta. Annabi cewa eh karki cuce na kan Aisha ko la tuzini bi Aisha, karki ƙara zuwa mun da wannan maganar. Ba ka ya ce mata ba, karki ƙara zuwa mun da wannan maganar. Sai ta ce domin me? Wala ma kun ra'aytu imra'atan, ni dai a rayuwata ban taba ganin wata mace ba kadda da dai khairan mafi alkhairi fi dinin a addini min Zainabu, kamar Zainabu. La ilaha illallah. Ya kuma ta ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah malam. A zaman da kuke na yar uwarki da kishiyarki malam, yanzu ba za su yi ba wallahi. Ɗaiɗai ku ne, ɗaiɗai ku ne za a samu akwai masu tsoron Allah, za a samu ta yabe ta, ta san mutum ne kirki ce, wallahi ba za ta faɗa ba, ba ta bar kirkinta ba. Ta ce ban taɓa ganin iya mace ba mai alkhairi a wajen addinin ta irin Zainabu. Wa ataqalillahi, mafi tsoron Allah, mace mafi tsoron Allah ban taɓa gani ba irin Zainabu. Wa asadaqa hadithan, kuma mafi gaskiyar magana ban taɓa gani ba. Wa awsala rahilin rahimi, an gane, ban taɓa ganin mace mai yawan sada zumunci ba irin ta. Malam, duk wannan halaye ne kyawawa. Na ƙarshe, wa a'azama sadaqatan, ban taɓa ganin mace mai yawan sadaka irin ta ba. Wa ashadda ibtizalan li nafsiha, ban taɓa ganin mace mai yawan ba da kanta ba. An gane, fil amali, ta yi wani aiki allazi yatasaddaqu bihi, dan aikin in ta yi za ta yi sadaka da aikin da ta yi. Jima take yi, kasan jima ne tana da wahala, ga ɗoyi ko ga nau'i na ƙazanta a ciki ko, amma fata take sawa a samo mata, ta jeme ta, ta busar da ita, ta sa a kai mata kasuwa ta siyar. In an siyar ne tana zuwa sadaka za ta yi, talaka za ta ba kuɗin mana. Ban taɓa gani ba. Wai taqarrabu bihi ila Allah, ta yi aikin da za ta kusanci da shi zuwa ga Allah. Malam, ban taɓa ganin mace irin Zainabu ba. Allah ka ji siffofi wajen guda biyar. Malam, kishiya ba ta yi sai masu tsoron Allah. Sai da Aisha tana da tsoron Allah. Kuma matar da ta ce ita ce a cikin duk matan ma take ja da ita. Na ta shigo gida ɗakin ta ma, an gane, ta rinka zazzagar ta, ba wanda take kishi da ita sai ita, ba wanda take tankawa sai da Aisha, ta nuna tana ita ma fa ta isa a wajen mai gidanta Allah sai Zainabu. Amma duk da haka ka ji fa da ya ce ita ma ba ta da abokiyar rigima sai ita, ko ba haka ba ne? Amma ka ji ne take faɗar halayenta kyawawa malam. Ta ce ma da sauratan min hadin kanat fiha tusru'u min alfai'a. Ita ma wannan ɗabi'a ce da ta faɗa, ita ma yabo ne. Ta ce kai ma da banda saurin fushi da take da shi, sauratan fushi, Zainab tana da saurin fushi, amma kuma kanat fiha tusri'u, amma nan da nan take yawan sauka daga fushin. Shi ma yabo ne, dan an ce da kai kana da saurin fushi, to kuma aka ce in mai saurin fushi ne ga dadewa kafin ya dawo, to wannan kuma munafiki ne. Allah ya tsare. Ba shine wanda annabi yake faɗa mana ba cewa idza khasama fajara, shine aladdul khisami kenan, wanda in yi fushi da kai shikenan ya ce har abu da ba zai kare ma magana ba. Ai ta bashi haƙuri har uban zai bashi haƙuri ya ce ha ba dai kai haƙuri. Munafiki ne, siffa ce ta munafikai, haka annabi ya ce. Amma a yabe ka a ce yana da saurin fushin amma yana da saurin sauka, to wannan ba matsala. A ce yana da saurin fushi kuma ya daɗe bai sauka ba, annabi ya ce wannan mummunar ɗabi'a ce. An gane, mummunar ɗabi'a ce. Ɗabi'a ta ce tana da saurin fushi sai da Zainabu, amma fa kanat fiha tusri'u min alfai'ata, tana da gaggawar dawowa. Yanzu za ta fi, amma da an jima har ta manta, har ta daina, har ta mala, har ga ana raha da ita, ana fara a ce to kaga wannan irin wannan ba matsala. Wannan malam, wannan ba tsantseni ba ne, ba yabo ba ne malam, yabo ne da Sayyida Aisha ta mata. Isharatu min Rasulillahi li fadl Zainaba, annabi yayi nuni akan wani falala ta Zainabu. Annabi yayi nuni akan wata falala ta Zainabu din. قال الإمام مسلم: حدثنا محمود بن غيلان أبو أحمد، حدثنا الفضل بن موسى السيناني، أخبرنا طلحة بن يحيى بن طلحة أنا عائشة بنت طلحة، daga Aisha ‘yar Ɗalhatu. Aisha ɗin nan sunan Sayyida Aisha aka sa mata, kuma babata kanwa Sayyida Aisha ce, Ummu Kulsum ake kiran babata. Dan Allah ana ganewa, Ummu Kulsum ita ce wacce Talhatu bin Ubaidillah ya aura. Yana daga wata falalarsa da Allah ya masa, matan sa huɗu dukkan nan matan annabi ne, matan sa huɗu mala.
Kuma dukkanin matan Annabi ne. Na ɗaya gata wacce nake yi, shauran na manta, amma dai ga ɗaya ma daga ciki, ita ce wa Ummu Kulsumu, ita ce mahaifiyar wannan baiwa Allah Aisha binta Dalha ɗin nan. Dan Allah kuna ganewa? To ita ce ta karɓo mana, dan ita ma a gidan Sayyida Aisha ta rayu, a nan ta zauna, a nan ta rayu, tunda ai yar kanwarta ce ko, to nan suke tafiya waje, duk ita ta aurar da su. Ana Aisha ta ita ta karɓo daga Sayyida Aisha Ummul mu'minina, Ummul mu'minina qalat, tace qala Rasulullah, annabi ya ce asra'a kunna lahaqan bi, wacce za ta yi gaggawar riskata bayan na mutu, a ɗawalu kunna yadan, wacce ta fi ku tsayin hannu. Ishara ce akan mace ce mai falala kenan, tunda dukkansu suna buri a matsayin annabi na masoyinsu, an gane, yana tafiya sai gaggawarsa da suke yi don sadu da shi a lahira. Malam, wannan soyayya ce. Kaga mutum ya mutu kana son kai ma ina ma ka mutu ka je ka riskar kai, wallahi soyayya ce. Suna matuƙar burin haka, amma sai annabi ya ce wacce za ta fi gaggawar rigaya ta riga riskata a cikin ku, wacce fi ku tsayin hannu. Ya suka ringa aunawa, ba haka makaranta a baya ba, an gane, sai su samo kara sai a ringa aunawa ice, a ringa aunawa wace ta ba zai, sai a gano wa Saudatu ta fi kowa tsayi, ta fi kowa tsayin hannu. Idan suka yi fata suka ce ina, sai suka ga Zainabu. Fa kunna, sai suka zamo ya taɗawalna, suna auna tsayin hannayensu, ayyatuhunna atawal yadan, wace ta tafi tsayin hannu. Qalat, tace fa kana atawalana yadan, ya daga baya muka gano wace tafi mu tsayin hannu Zainabu, Zainabu ce ashe wadda ta fara rasuwa bayan annabi ya rasu. A ga falalar ta aka nuna mana, li'annaha, saboda me, kanat ta'malu bi yadiha, ba mun faɗa ba da zu, da hannunta take yin aikin da za ta yi sadaka da shi, jima take da hannunta, sai sa ga ce a dawalu kunna yadan, wata tafi ku yawan kyauta ake nufi. Wani sa'in an ce al-yadu ana nufin kyauta. A yau ma mun yi karatun nan ko a cikin rahoton da wakala ko da muka ce ayadi yadu, Balarabe yakan ambaci kalmar yadu kyauta, saboda hannun ake dan miƙawa ai. Wata saddaku, kaji aiki take na hannunta, jima, kaji wannan ba falala bace, wannan abin da take Allah ya yarda da shi ya karɓa, ta yi jima, ta yi aiki kamar yadda magabata haka suke, an gane ko, in sun rasa abin da za su yi sadaka da shi saboda talauci, tafiya suke su yi ƙodago, ba su yadda don su talakawa ba ne a ce ba sa sadaka, sai masu kuɗi ne gane za su rinka alheri da sadaka. Wallahi talakawan zamanin Allah ba su yadda ba, tafiya suke su yi dako, su yi ƙodago, in sun tara su je su yi sadaka da shi. Haka makaranta tarihin sabon annabi, ita ma haka take yi. To kaji wannan ba falalarta ba ce aka yi mana nuni. Isbatun anna Zainaba awwala man lahiqat bin nabiyyi, tabbatarwa da cewa Zainabu ce farkon wacce ta fara riskar annabi cikin duk matan annabi ta fara rasuwa Zainabu ce. Qala ibn Sa'din akhbarana Ahmad bin Abdullah bin Yunus حدثنا زهير بن معاوية حدثنا إسماعيل بن أبي خالد أن عامرا أخبره أن عبد الرحمن بن أبزى أخبره أنه صلى مع عمر، يا صلى tare da sayyidina Umaru ala Zainab bint Jahshin, akan Zainab bint Jahshin lokacin da ta rasu kenan. Fa kanat awwala nisa'i Rasulillah, shine mahallin karatun, ita ce farkon matayen annabi mautan rasuwa ba da bayan annabi. Fa kabbara alaiha arba'an, sai na Umar sai da ya mata kabar wuri huɗu huɗu ya mata. Summa arsala ila zawajin nabi, sai aika wa matayen annabi cewa man ta'amuruna ni, wa za ku umarce ni an yudkhilaha qabraha, ya shigar da shi, ya shigar da ita kabarinta. Ya tambayi matan annabi wa za su umarta da ya shigar da ita kabari. Kala ya ce wa kana yujibu, shi abin da yake so an ya kuna huwa yali zalika, shi zai ɗauno saka ta ma a kabari. Amma ina, fa arsalna ilaihi, sai suka aiko masa man kana yara fi hayatiha, wanda yake izuwa ya kalle ta kuru-kuru a lokacin da take raye, muharramin ta kenan ko, fa yudkhilaha, shine wanda zai shigar da ita fi qabriha, a cikin kabarinta. Sannan sai na Umar ya san wannan karatun, kuma har yau haka yake. Sai an je makabarta an kai mace, kaga mutane suna da ruwan kama ta sa ta kabari saboda jahilci. Da Allah in tana raye za ka yi taba ta? Haramun ne in ta mutu ka taba ta, dan ka ganta gawa to mushe ce, saboda ta mutu shikenan bata zama haramun ka taba ta ba. Ko dinga kiyayewa, ɗanta, wanta, babanta, an gane, muharraminta, Shine wanda za su kama ta, su biyu ne, su uku ne, su yi gindin ta kabari. Ku ringa kiyayewa. Kawai lokacin da muka je wani zai da rimanta, na ce ba haramun ne. Shi ne ita masifa yana bala'i, na hana shi. Na ce haka Allah ya ce, haka annabi ya ce. In na gaya ma gaskiya kawai. Na ce kai ɗanta ne kai ko wanta? Ya ce a. Ya ce kuma za ka taɓa ta? Haramun ne. Ya ta bala'i yana surutu. Na ce haramun ne. To ku sani karatu ne babu. Shi ne shi ya yi tsammanin kaga ai a matsayin ya ɗau matar annabi yau ko ba daraja ba ce, ka sa ta kabarinta ba falala da daraja ne. Sai suka aiko da cewa wanda yake ganin ta lokacin da take raye su zauna ya kalle ta kuru-kuru bigairi hijabin ake nufi. Amma za ka je wajen matar annabi ai sai da hijabi ko? Duk da iyayenmu ne, ko ba haka ba ne? Amma duk da iyayenmu ne da hijabi. Suka ce man me man ainihin me man kana yaraha fi hayatiha fa yudkhilaha fi qabriha. Fa qala Umar Ibn al-Khattab, sai Umar ya ce sadaqana, ya san karatun ashe so yake ji. Sai suka ce gaskiya ne, sai ce gaskiya ne. Da lalubo ina wanta, ina ganinta, yan uwanta na jini wanda muharramanta ne, su ne za su ɗauki ta sata kabari. Shine ka'ida har yau jama'a, kusan wannan. Nuzulul aya, saukar ayar wani hufi ko wata hufi fi nafsika mallahu mubdihi fi sha'anin Zainaba. A sha'anin Zainaba ka saukar da wannan abu da Allah ya ce kana ɓoye wa a zuciyarka abin da Allah zai bayyana shi. Shine me Allah madaukakin sarki ya sanar da annabi matarka ce Zainab, shikenan. To kuma zai da sai ya zo ya ce ya Rasulullahi, mata ta mana ta rigima. Sai annabi ya ɓoye da sai ce kai Allah fa ya ga mun mata ta ce, ka yi haƙuri, wata ila sai ne Allah ya sa muku wannan rigimar kuke ta rigimar nan yayi. Sai ya ɓoye, shine Allah ya faɗa. Shine aka ce da annabi zai ɓoye ta da ya ɓoye ayan nan. To an saukar da ita ne akan sha'anin Zainab, rigimar da suke tsakanin Zaidu da ita, an gane? Kuma Allah ya rubuta annabi zai aure ta, da ƙarshe kuma din ya aure ta. قال الإمام البخاري: حدثنا محمد بن عبد الرحيم حدثنا معلي بن منصور عن حماد بن زيد حدثنا ثابت عن أنس بن مالك أن هذه الآية، أنس بن مالك يقول وأن آية وتخفي في نفسك ما الله مبديه نزلت تاسوكني في شأن زينب بنت جحش وزيد بن حارثة da suke ta rigima. Bisan da suke rigima, zai zo zai ga annabi, annabi kaji kaji kaji, me shawara ne? Annabi ce ni da ka tsoron Allah ka riƙe matarka. An gane? Ba dan haka ba da tuna annabi ya ce shi ka sake ta ba, tunda tana wahalar da dan uwa, ko ba haka ba ne? Amma saboda wannan lahiya ce ai shi ya zuga shi ko shi ya ce ya sake ta ko a'a, sai ya bashi, Allah zai yi kayansa. Haka kuma Allah yi a karan kansa ya gaji ya sake ta, ta gama idda, sannan Allah ya ce to ka aure ta kuma na aura ma ita. Ya je nemi za aure ta, Allah madaukakin sarki kuma ya aura ma ita din. To ka ji a taƙaice nan mun gama ma da ainihin kaɗan daga cikin falaloli na Sayyida Zainabu. Allah madaukakin sarki ya ƙara musu ɗaukaka da falala. Allah ya kaddara mana sai mu tashi fadl Ummul mu'minin Juwairiya. Haka zai ta jero mana matan annabi. Sannan in ya gama ina jin zai dan haɗa mana da kuma waɗansu daga cikin iyalan matan annabi ma dangin sabon annabi. Shikenan sai ma da littafin. Allah ka datar da mu, Allah ka jibanci lamarin mu. Jama'a, akwai dan yanayi da ya dan bujuro mun, za mu dan yi hutu na sati guda. Sati mai zuwa ba za ku ganni ba, sai sati na sama. Ana ganewa? Eh, daga Litinin duk dai za mu dan dakatar da karatuttukan sai sati na sama, ma'ana sai Litinin ta sama, banda wannan Litinin kenan. To kaga mun da ta sama ita ce a wannan satin za mu da wannan din ba. Saboda kaga dai banda Juma'a mai zuwa kenan za mu ce sai Juma'a ta sama insha Allah, da rai da lafiya za mu dawo mu dora. Allah ka kaddara mu za mu dora din. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ba mu kwanciyar hankali, Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka biya mana bukatunmu. Allah muna barar lafiya daga gare ka, muna barar kwanciyar hankali da nutsuwa daga gare ka. Ya Allah ka ba mu lafiya, ya Allah ka inganta lafiyarmu, ya Allah ka jibinci lamarinmu, ya Allah ka yafe mana, ya Allah ka gafarta mana, gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa malamanmu, ka gafarta wa matayenmu da iyayenmu. Ya Allah ka ije mana duk wani bala'i. Allahumma inna na'udhu bika min jahdil bala'i wa daraki shaqa'i wa su'il qada'i wa shamatati al-a'da'i wa shamatati al-a'da'i wa shamatati al-a'da'i. Allahumma rabban nasi adhhib al-ba's washfi anta shafi la shifa illa shifauka shifa Allah yagadiru saqama imsah al-ba's rabban nasi biyadika ash-shifa'u la kashifa lahu illa anta biyadika ash-shifa'u la kashifa lahu illa anta biyadika ash-shifa'u la kashifa lahu illa anta. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين يا رب.